Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na bakwai na karatun Alhaqqul Mubin. Za mu tashi akan hadisi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadisul 20, hadisi na 20. An Abi Hurairah, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki baya duba zuwa jikinku, wala ila suwarikum, kuma baya duba zuwa fuskokinku, walakin yanzuru ila qulubikum, sai dai yana duba ne zuwa zuciyoyinku, wa a'malakum, da ayyukanku. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. Alhadisul hadi wal ishirun, hadisi na 21. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah yaqbalu tawbatal abd, haƙiƙa Allah yana karɓar tubar bawa, malam yughargir, ma damar bai zo gargaran mutuwa ba. Hasanun, ingantacce ne. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito shi. Alhadisu sani wal ishirun, hadisi na 22. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminta Allah su tabbata a gare shi ya ce, hujibatun naru bisha'awati, an ƙawata huta da abubuwa na sha'awa, wa hujibatul jannatu bil makarihu, an ƙawata aljanna da abubuwa na ƙi. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Na ana nuhin an ƙawata huta da abubuwan sha'awa irin haka duniya da mina abubuwan da a cikin duniya na jin daɗi, mafi yawancinsu duka da su ne an ka ƙawata huta. Su ko abubuwan da za ka ga su ne alkhairi ga rayuwarmu amma ba ma son su, to duk da su ne an ka kewaye huta. Allah ka samu dace, sai mu haɗu da ku a cikin darasi na 8.